Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Muhammad Awal Suleiman ne tare da sauran abokan aiki ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin Najeriya a Yau daga nan Daily Trust. Ana kallon ɗan shekara 30 a matsayin wani wanda ya wuce yarinta. Ana sa ran ya fara shiga sahun manya, watakila ma magidanta. Sau da dama za ka ji ana cewa da zarar mutum ya kai shekara 30, to ya kai shekarun mallakar hankalin kansa da kuma sa ran mallakar abin kansa. Duk da yanayin da ake ciki na jimawa ana karatu ko koyon sana'a a Najeriya. Shin menene ake sa ran duk wanda Allah ya raya shi ya kai shekaru 30 ya cimma a rayuwarsa? Ku biyo shirin Najeriya a Yau na wannan lokaci. Da farko dai ga abin da waɗansu matasa suka bayyana a matsayin abin da ake sa ran duk wani matashi ya cimma kafin ya cika shekara 30.
Da farko dai sunana Muhammad Ali, wanda aka fi sani da Ali Mai Iyali. Personal assistant ne ni na gwamnan jihar Nasarawa. Ni a ganina ya kamata na farko matashi ya zama yana da ilimi. Idan ya samu ingantaccen ilimi, to abu na biyu abin da zai biyo baya shine ya yi ƙoƙari ya zama cewa yana da hanyoyi na samun kuɗi, imma kasuwanci ne, imma kuma abin da ya shafi hanyar ilimin kimiyya da fasaha. Then idan har ka kai wannan mataki, to ya kamata kuma a ce abu na ƙarshe a ce kana da iyalinka, a taƙaice dai a ce ka mallaki gida, kana kai ma kula da wasu shashi kamar yadda kai ma aka kula da kai har aka baka tarbiyya ka kawo wannan lokaci. Kuma kai ma sai ka yi ƙoƙari ka fara tunanin su iyayenmu ta ina suka fara har suka kawo ka zuwa lokacin da kake, kafin kuma kai ma ka fara naka.
Sunana Aminu Ahmad Adamu. A ganina ko kuma in ce a tunanina, saurayi ya kamata a ce ya fara mallakar hankali da nutsuwa, domin hankali da nutsuwa su ne za su ba shi damar ya je ya yi ilimi. Ilimi kuma su ne za su sa shi ya je ya nemi sana'a. Sana'a kuma ita ce za ta sa ya zamana cewa shi cikakken mutum ne. Idan aka yi duba da hujjojin da na kawo a nan gurin, idan har kana da ilimi, nutsuwa, hankali da sana'a, to duk wani abu da ake buƙata na rayuwa ka same su. Domin in dai kana da wannan abubuwan, za ka girmi wulaƙanci, maula, sata da wasu abubuwan da za su gurɓata ɗan adam a cikin al'umma.
Sunana Nasiru Rabi'u Mailu, ni ɗalibi ne a Jigawa State Polytechnic da ke nan garin Dutse. Abu na farko da ya kamata a ce saurayi ya samu a cikin rayuwarsa shine ilimi. Ilimi ba ɗaya ba, ilimi duka, da na addini da na zamani. Na biyu kuma a ce saurayi yana da abin yi wanda ya dogara da kansa, bai dogara da wani ba. Abu na uku kuma shine a ce saurayi zai iya taimakon kansa, ya taimaki wani nasa da iyayensa, domin ya kare kansa daga shaye-shaye, biye-biyen mata da wannan matsaloli da muke ciki na ƙasar nan wanda ba dai daɗin ji. Wannan shine abin da ya kamata a ce saurayi ya fara mallaka gaskiya dai ilimi yana daga ciki ne na farko. Sannan kuma ya samu sana'ar yi, domin sana'a ita ce ita ma rayuwa a yanzu.
Assalamu alaikum, sunana Hauwa'u Garba Sale. Ni dai ɗaliba ce. A matsayina na matashiya, ya kamata a ce matasa kamar ni da wanda suka fi ni ma sun samu abubuwa kamar haka kafin su kai shekara 30: ilimin boko da na addini, kuma su samu haka sana'a a hannu wanda za su na kula da kansu ko da iyayensu ba su musu wani abu ba. Still kuma kamata ya a ce su san inda za su je da kuma abin da za su yi da kuma waɗanda suke mu'amala da su. Sabida yanzu duniya sai a hankali. Kuma a kula da kai duk inda za a je da abin da za a yi ya zama komai neat.
Sunana Sunusi Lawan Usman Gumel.
Ɗalibi ne da ke jami'ar tarayya da ke Federal University Dutse. A ra'ayina, ina ganin ya kamata a ce ya samu ilimi na addini da ilimi kuma na boko, domin shi ne haske fitila na rayuwar dukkanin wanda adam. Sai kuma abu na biyu, ya kamata a ce saurayi yana da sana'ar da yake yi domin ya samu abin dogaro da kai, ya zama na cewa ya zama zai iya riƙe kansa har ma ya taimaki wani, musamman iyayensa da 'yan uwansa da kuma addini baki ɗaya. Sai kuma ya kamata a ce saurayi yana da nutsuwa da hankali yadda zai taimaki al'umma ta fannoni daban-daban, ya taimakon al'umma ta fannin iliminsa, sana'arsa, zamantakewarsa a cikin al'umma baki ɗaya.
Waɗansu matasa kenan da suka bayyana mana abin da a tunaninsu ake sa ran duk wani matashi ya cimma kafin ya cika shekara 30. Shirin Najeriya a Yau kuke sauraro daga nan Daily Trust. Kuna iya sauraron shirin a lokacin da kuke so a shafinmu na Aminiya da dailytrust.com ko ta gabafinmu na sada zumunta a facebook.com/aminiyatrust da kuma ta twitter.com/aminiyatrust. Ko ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Apple Podcast ko Google Podcast ko Buzzsprout ko Spotify ko kuma ta TuneIn Radio, sai kuma ta Trust Radio ta kafar intanet a trustradio.com.ng da kuma ta waɗansu tashoshin FM abokan hulɗarmu a sassan Najeriya. To madalla, kamar yadda kuka ji a shimfiɗar shirin cewa yau mun juya akalar shirin namu zuwa abin da ake sa ran matashi ya cimma kafin ya cika shekara 30. Kun kuma ji abin da waɗansu matasa suka bayyana. Yanzu sai ku gyara zama domin sauraron Sabitu Garba Mustapha da wani masani ko mai sharhi akan harkokin matasa da bayani kan wannan batu.
To, masu sauraro, yanzu haka muna tare da Alshek Yahaya Garba Aliyolawi, wani malamin addinin Musulunci ne kuma masanin halayyar ɗan Adam. To, muna so ne mu ji ya Shek, wai mutane da dama na da ra'ayin cewa a rayuwar matasa da ke tasowa daga shekara 1 zuwa shekaru 30 na rayuwarsu, a nan ne ake sa ran za a gansu sun samu abubuwa da dama da dama na rayuwarsu da za ta gini da kyau. Wannan tunanin ma a matakin farko haka ne?
Eh, haka yake, wannan tunani haka yake, saboda ai kaga ko a cikin addini aka ce ka yi wasa da yaronka shekara 7 na farko, ka ba shi tarbiyya shekara 7 na biyu, to shekara 7 na ukun nan da aka shiga, that is daga 14 har zuwa sama, to aboki ne ka samu. Za a matsayinka na mahaifinsa ya riga ya zamanto shi ma zai riƙa tunani, a riƙa tunani da shi a gida, a riƙa tattaunawa da shi. To lokacin da aka ce mutum ya kai shekara 30, alhali ba a sami ko bai sami wani saiti na rayuwa ba, to akwai damuwa.
Kana nufin saiti na rayuwa ta wani ɓangare ko ta dukkanin ɓangarorin rayuwa da suka shafi tarbiyya da suka shafi abin da zai mallaka na rayuwa da makamantansu?
A'a, musamman tarbiyya ne. Abin da ya shafi mallaka wannan yana da alaƙa da kaddara da kuma fafutuka da ake yi a yau da kullum. Amma ana magana ta ilimi, tarbiyya, ina ya kama, me makamarsa a rayuwa. Me makamarsa a rayuwa.
Idan samun makamar shi a rayuwa ta ɓangaren tarbiyya da ilimi ba su samu a shekaru 30 ba, me za a iya cewa kenan game da ginuwar rayuwar shi?
A gaskiya ya makara. Ba za mu ce kwata-kwata babu ba, amma an makara. Wanda yana yau da wahala kuma ya iya maye gurbin wannan makara da ya yi, sai dai a yi a ɗan abin da ba za a samu ba.
To amma ɓangaren abin da zai iya mallaka a rayuwa, na ji ka ce ƙaddara ce a rayuwa. Amma idan an fidda batu da ya shafi abin da yake na ƙaddara, kai tsaye an iya cewa idan a shekaru 30 ɗan adam bai fara samun gurbin sana'a da jari da makamantansu ba, ta nan ɓangaren ma akwai matsala kenan ko kuma yaya?
Ba ƙarama ba. Ya kamata daga 11, 12 zuwa 16 zuwa 20, in gidansu noma ne ya riƙe noma, in gidansu tela ake yi ya riƙe tela, in gidansu ICT ake yi ya riƙe, in karantarwa ake, duk abin da ake yi a gidansu ya zamanto shi ma yana da kaso mai tsoka na iyawa da ƙwarewa. Idan har aka samu wannan, to yaro zai sami saiti. Kai ko da ba a gidansu ake ba, ya zama yana da abin da ya je ya koya, ko walda ce, ko tallar biredi ne, ko menene, ya zama yana da abin da zai iya rufawa kansa asiri.
Lokaci yana ƙurewa matasa a wannan zamanin, sai ga mahaifi ya haifi yaro, ya karantar da shi har jami'a, sannan kuma yaro ya kasa sani yadda zai mai da biyar goma, sai dai a dawo ya sake zauna a gidan yana jira babansa ya sa masa aiki. Wannan wani irin lalacewa ta shafi matasa. Kuma da aka mu duk waɗannan 'yan shekara 30 ɗin nan ne, yawancinsu ba su wuce nan ba. Sannan akwai wata matsala da take fuskantar matasa, ban sani ba ko ƙarancin ilimi na ne, wani abu dogon buri yana samun su, mutum ya yi ne ya kwana a waya da suna yana crypto ko yana forex. Wannan abun in ma yana azurta waɗansu, to da yawa daga cikinsu ba abin da yake yi in banda sa musu dogon buri da kuma talauta musu zuciya. Sai ga mutum ba zai fito ya nema ba, yana nan yana zaune. Wannan abun ya shiga ya shiga sosai. Waɗanda suke cin nasara a cikinsu kalilan ne. Inda kowa cin nasara, ai da kowa sai makale a crypto, a daina sana'a, a daina nema, a daina komai. Amma sai ga mutum yana jin yana hararo an su miliyoyin kuɗi a lokacin da ba zai iya ci da kansa da wannan sana'ar. Wannan abun na rasa yadda za a fito da shi, kuma yana haifar da kasala, yana haifar da rashin jajircewa. Sai ga baka san aiki, baka san kai dai kana nan makale da waya, kana ta kallon lambobi, ya cutar da bayanka, ya cutar da idonka, ya cutar da abun nan, kuma ba a gajiya. To wannan abun kuma yana sa mutum ya ji baya son karatu.
Bari in yi tambaya mana, wasu waɗannan shekaru 30 ɗin ana ganin na cikar hankalin ɗan adam ne, ko kuma wani irin kallo ake musu ne da ake fatan fara ganin ginuwar rayuwa a cikinsu?
Eh, suna da alaka ne. Akwai a kaga musulunci har zuwa shekara 40 ne. A dokar Najeriya zuwa shekara 18. Daga shekara 8 18 yaro yana iya yin addinin da ya ga dama. Yana iya yin abin da ya ga dama da rayuwarsa. To daga 18 ɗin nan mu ɗauka daga 18 ɗin nan zuwa 40, ko daga 16 zuwa 40, ko daga lokacin da mutum ya balaga zuwa 40. Wannan shine musulunci yake lissafi da shi. To a ɓangare na rayuwa kuwa, idan aka ce mutum yana da shekara, ai yawanci wanda sai gama university za ka ga yan shekara ƙasa da 30 ɗin ne. Wani lokaci a ɗan kusa da 30 ko sama da 30 kaɗan ko ƙasa. In ka lissafa za ka kalli mutum 25, 26 zuwa 30, mutum ya ta sama gama university, an ba dai ya samu matsala irin ta tsarin karatun Najeriya ba. Idan yaro ya samu ya iya karatunsa ko ya gama karatunsa, babu wani matashi da ya ci gaba face tsakanin 1 zuwa 30 ya san me ya kama. Shi yasa da tajruba da abin da tarihi ya tabbatar, shi yasa ake ganin daga shekara 1 zuwa 30 in baka kama komai ba zai wahala ka kama.
To idan haka ne, wane ne yake da alhakin ganin ginuwar matasa a shekaru 30 ɗinsu na farko? Wannan batu ne da ya shafi iyaye kai tsaye ko malamai, ko kuma su a karan kansu ne matasan ya kamata su samu nutsuwar da za su fahimci inda suka fara tunkara?
Duka ne, Malam Sabitu. Iyaye su ne na farko, su ne farkon malamai na yaro, kuma su ne permanent malamai har ƙarshen rayuwarsa. Ko ya girma sunan shi yaro a gabansu, za su yi ta koya masa rayuwa a iya mahangarsu. Amma su iyaye za su taimaka masa ne, suna bashi saiti, su za su taimaka wajen makarantar da zai yi, su za su taimaka wajen saita masa abokanai, za su taimaka masa hatta sana'ar, duk abun nan. Shi kuma ya zamanto mai biyayya. Kaji inda ya sha ya sa ce maka duka ne. Shi kuma ya zamanto yana biyayya ga abin da suka faɗi masa. Lokacin da yake biyayya, ba wani mahaifi ko mahaifiya da za ta saita ɗanta zuwa ga abin da zai cutar da shi. A iya ko da an samu akasi, sai dai in wani abu da ya zo ya faru, amma iya lissafinta yana samun wa ɗansa ne abin da ya fi muhimmanci. To sai su kuma yaran, mutum ya gane yana kallon abun da mai hankali, sunan shi mai hankali, yana lura da me yake faruwa tare da shi, kusa da shi, nesa da shi, me ya faru da wancan ya kauce masa, me ya faru da wannan, yana karatu, yana lura, yana la'akari. Wannan shine zai sa mutum ya iya gogewa a rayuwa. Sannan su malamai da suke, su kuma malamai da za su ta ƙoƙari wajen tarbiyya. Tarbiyya ana saita mutane, ana gaya musu abin da zai kusantar da su zuwa ga ubangijinsu. Wannan idan aka samu wannan zai sa yaro ya zamanto yana da tarbiyya, yana da tsoron Allah, yana da ba sata, ba zinace zinace, ba kasala, ba mugunta, ba ha'inci, ba corruption.
To masu sauraro, da wannan bayani na Alshak Yahaya Garba Alyolawi, shirin Najeriya a yau na wannan lokaci ya kawo ƙarshe. Sai mun sake haɗuwa da ku a shiri na gaba da izinin Allah. Yanzu a madadin abokan aiki na Sabitu Garba Mustapha da kuma Muslim Muhammad Yusuf. Ni Muhammad Awal Suleiman da na shirya kuma na gabatar nake sallama da ku daga nan Daily Trust. Ku huta lafiya.
Tacciyar muryarku.